Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin ƙayataccen labarinmu mai suna Yanzu Nake Girba na marubuciya Maman Nur. Tare da ni mai gabatar muku Momin Dija. Ku danna mana subscribe da alamar ƙararrawa domin sanar da ku da zarar mun ɗaura sabon labari. A baya mun tsaya inda Alhaji Abbas ne mahaifin Jabir ke waɗannan magana mara tushe. Ita kuwa Hajiya Hauwa kallo ta bi shi da shi, sannan cikin ɓacin rai ta ce, "Alhamdulillah, duk duniya ta san ni na haife shi gaba ɗaya. Kuma duk irin hargagin da kake cewa ina yi, duk domin gyara na yi shi. Alhaji, ka sani Jabir fa ba yaro ƙanƙani ba ne. Mata ce da shi yanzu haka, idan aka ce ma da ciki kar ka yi musu. Tun suna yara baka bar ni a matsayina na uwa in yi musu tarbiyya ba. To shikenan, ita duniya ta fi bagaruwa ji." Dakata Hajiya Hauwa, kar ki sake ki yi wa yara na baki, wallahi akan su komai zai iya faruwa. Bata ko bashi amsa ba, ta tashi ta shige cikin ɗaki ta bar su zaune. Baban ya kalli Jabir sannan ya ce, "My son, sai kuna haƙuri da mamanku. Kullum gyara ta nake amma kamar bana yi. Amma sai na ganka kamar kana cikin damuwa, domin lokacin da ka shigo gidan nan ina sama na lura da damuwa a ranka." Kallon daɗin nashi yayi sannan ya ce, "Daddy, matata ce ta fita tun safe har yanzu bata dawo ba. Kuma na je gidansu nan ma a rufe da muƙulli." Ato ina ta ce maka za ta je?" Ya kwashe duk yanda suka yi da mai gadi ya faɗa mishi. Duk hirar da suke yi Firdausu tana jin su, domin tana kan dining tana cin abinci. Ita kuwa ta gane azabtarwar da yayan yake yi mata yasa ta gudu. Har wajen 1 dare shi da daɗin shi suna ta neman Zaira. Sun je asibiti an ce musu bata zo ba. Daga nan wani likita ya ba su shawara su je wasu asibitin ko wani hatsari ya rutsa da ita. Daga ƙarshe dai komawa gida suka yi da niyyar gobe su kai cigiya gidan rediyo. Da bacci a idanun shi fal ya shigo gidan, a falo ya nemi guri ya kwanta. Ai kuwa bai jima da kwanciya ba bacci yayi awon gaba da shi. Ai kuwa kamar ana jira ya kwanta, ai kuwa ya fara mafarkin jariran nan. Har sun fi na baya yawa, kamar ƙudaje sun yayyame shi. Kowanne so yake ya kamo wuyan shi. Cikin ihu ya tashi daga baccin, tuni 'yan gidan suka yi mishi rumfa a ka. Kowa na tambayar shi lafiya, cikin kuka yake ta wasu maganganu. Na rantse da Allah Zaira, na fasa zubda miki da cikin ki. Na yi kuskure, don Allah ki faɗa wa jariran kar su hallaka ni. Ni ma ina son ku, ki taimake ni Zaira, please. Hajiya Hauwa ta yi murmushi sannan ta ce, "Ai Alhaji, kaga irin maganar da nake faɗa maka ko? Wallahi duk rashin tarbiyya ya jawo haka. Ɗan halak ba na shege ba wallahi. Jabir, kayi wayan ba." Dakata min Hauwa, yaro yana ta sambata rashin matarsa amma kin juya magana. Jabir ya kalli daɗin shi ya fara magana cikin kuka da nadama. "Daddy, ba sambatu nake ba, gaskiya nake faɗa. Na dage akan a zubda mata ciki shi yasa ta gudu. Yanzu ban san inda zan ganta ba." Wani wawan mari ya ji an sauke mishi a fuska. Yana ɗagowa ya haɗa ido da daɗin shi. Ƙara sauke mishi wani ya kuma yi wanda ya fi wancan sannan ya ce, "Ashe magana Hajiya Hauwa gaskiya ce, baka da hankali? Ka san mutane da dama suna neman haihuwa ta kowane hali, Allah bai ba su ba, kai kuma ya baka cikin kwanciyar hankali ba tare da ka biya ko sisi ba. Wallahi summa tallahi sai ka nemo min surukata da jikana a duk inda ka san zaka nemo su. Mutumin banza, an yi dalilin da yasa na barka ka auri yarinyar nan, ina gudun kan rabo yayi sanadina lokacin bai yi ba. Sannan ni ma ina da ƴaƴa mata, idan haka ta faru da su ba zan so ba. Hajiya Hauwa, ki yi haƙuri, shekara da shekaru ban fuskanci inda kika dosa ba sai yau, ki yafe min." A nan kowa ya dinga neman yafiyar ɗan uwansa. Duk da haka Jabir na sakaci bacci ya ɗauke shi, mafarkin jariran nan zai ci gaba da yi. A haka har gari ya waye. Suka shiga kai sanarwa a gidan rediyo da talabijin. Ai kuwa suka fara yaɗuwa, magana ta fara shiga gari. Haka suka wuni suna neman Salamu amma shiru.
A nan suka yanke shawarar komawa wajen Inna Habib ko da akwai taimakon da za ta yi musu. Misalin ƙarfe 2 suka jira cikin unguwar su Fagge. Gidan suka nufa jiki duk a kasalance babu ƙarfi. Suna shiga Inna da Khalisat suka tarar sai Habib da ke zaune akan kujera suna ta hirar su gwanin sha'awa. Zera a ƙasa ta tsuguna ta gaida Inna da Habib sannan ta koma kusa da Khalisat ta zauna. Shiru tsakar gidan yayi na wani ɗan lokaci sannan Inna ta ce, "Ni kuwa Zera, kun samu labarin umman naki?" Cikin kuka ta shaida masa irin wahalar da suka ci wajen neman ta, amma shiru. Inna ta yi shiru sannan ta ce, "Babban Zera, kaga irin abin da ake gudu kenan yanzu haka ta daɗe da nutsuwa ko kuma ta faɗa mayuwancin hali. Duk da na san ita ma ta yi kuskure a rayuwarta tunda ta bani tarihinta, amma bata cancanci haka daga gurin ku ba. Haka ne kam, na yi wauta na rabu da matar da ta zaɓe ni akan iyayenta. Duk da na lura tana tsananin ƙaunata, yasa na yi amfani da wannan damar na hure mata kunne. Ya Allah, ka bayyana min Salamatu na nemi gafararta, ya Rabbi, ya Rabbil alamin." Ya ƙarasa maganar da kuka, ita ma Zera kuka take yi. Tun zuciyar Inna ta karye, ta kalli Zera sannan ta ce, "A gaskiya Zera, ba mu yi niyyar faɗa muku gas." Tuna Habib ya katse Inna da cewa, "Haba Inna, wace gaskiya ce wadda a can baya ba mu faɗa musu ba?" Inna ta kalli Habib, kallon da ta yi mishi yasa ya shiga hayyacinsa. Dubanta ta kai gare su sannan ta ce, "Haƙiƙa mun fi kowa sanin inda Salamatu take a yanzu haka. Shi ɗan adam idan yayi kuskure kuma ya nemi afuwa sannan yayi nadamar abubuwan da ya aikata, to sai a yafe shi. Nadamar da kuka yi ta karya min zuciya, domin kullum addu'ar mu Allah ya sa ku gane gaskiya." Na ta juyo ta kalli gurin Habib ya haɗe rai tam babu walwala sannan ta ce, "Habib, ka yi haƙuri, duk da na san na ɓata ma dukkan tsarin da muka yi, amma hakan shi ya fi alkhairi. Habib, kai masani ne, kai ya kamata ka fara yi musu jagaba wajen gyara ɓarnar da suka aikata." Da ƙyar Inna ta saka Habib ya sauko sannan ya yi masa albishir zai kai su inda umman take. Komawa gefe ya kira ta a waya ya shaida mata za su zo, domin duk abin da yake faruwa tun daga zuwan su gidan har zuwan su ƙauye babu wanda bata sani ba. Ta amince sannan ta ce su zo gidan Alhaji Suleiman su same su. Suna zaune suna jiran Hakimi Habib ya fito, domin sun lura ja musu rai yake yi. Salama aka kwala a ƙofar gida, jin muryar da ke sallama ya sa Zera ta miƙe da gudu ta nufi ɗakin Inna tana faɗin, "Wayyo Allah, na shiga uku na yau." Dukan su binta suka yi da kallo har ta shige ɗaki jikinta na rawa. Kalisa ta miƙe cikin kuzari ita ma ta faɗa ɗakin. Ko da ta shiga, Zaira ta hanga bayan kujera tana karkarwa kamar waje zazzaɓi mai ƙarfi ya tafka. A tsakar gidan kuwa Inna ce ta ƙwala wa Habib kira, babu jimawa ya fito cikin shirin tafiya. Halarci ta yi sannan ta ce da shi, "Habibu, maza je ka ƙofar gida ana sallama, yi maza dan Allah." So ya amsa mata da shi sannan ya sa kai ya fice waje. Ko da ya fita da Jabir suka yi ido huɗu, ya ja gidan sama da ta ƙasa ya haɗe ta tsaf. Babu alamar wasa balle a kawo mai wargi. Jabir ya miƙa wa Habib hannu, shi ma ya kawo nashi suka gaisa lokacin fuskar Habib a ɗaure tamau. Ashe a gefe wani dattijo ne tsaye. Habib na ganin shi ya saki fuska sannan ya tsuguna har ƙasa ya gaida shi. Mutumin ya ji daɗi sosai ga yadda Habib ya girmama shi, ya girmama su. Sai a lokacin Jabir ya samu damar yin magana. "Malam Habib, wannan mahaifina ne." Sai a lokacin Habib ya san Jabir ya san sunan shi, domin suna yawan haɗuwa lokacin yana kawo Zera a mota. Sai dai magana bata taɓa shiga tsakaninsu ba sai mugun tsanar da Habib ke yi mishi. Ƙara gaida baban yayi sannan baban ya shaida mishi ɓatan Zera. Sannan ya nemi alfarma idan ya san wani danginta ya shaida musu domin a neme ta. Domin su neme ta. Habib ya ga yadda Jabir ya canja a lokaci guda. Sannan ya ga girman mahaifin shi yasa ba zai iya cewa ba ta gidan ba. Ko da ya shaida musu yanzu haka tana ciki, ai da hanzari Jabir ya yi cikin gidan. Tuni daɗin shi ya riƙo shi yana cewa, "Daɗina da kai baka da lissafi.
Yanzu haka zaka shiga wa mutane gida? Duk tsiya ka jira a yi mana iso ko? Jiki a sanyaye ya dawo Habib yana cewa wa Daddy ya bari ya shiga gida ya sanar musu. Inda idan ya so duk yanda ake ciki sai ya sanar musu. Ko da Habib ya je musu da wannan sabon labarin, babban Zera fititikewa ya ce babu inda zai je, kuma su ma ba za su shigo ba. Inna kallon shi ta yi cikin ɓacin rai sannan ta ce, wato babban Zera, duk irin isharar da ta saukar maka ashe bai ishe ka ishara ba. To wallahi idan baka ba su dama ba, to mu ma mun janye magana kai ku inda Salamatu take. Har yanzu an daina yayin kashewa yara aure, kowa fa haƙuri yake yi. Na ji kuma na amince, a ce su shigo. Kalisa tana kusa da Zaira tana yi mata nasiha da kwantar mata da hankali. Lokacin da ta ji murya Habib a tsakar gida, shigewa ta kuma yi jikin Khalisat tana faɗin, Khalisat, ki taimake ni, wallahi kashe ni yake sanyi. Jiyo muryar shi suka yi yana gaida su babba. Daga bisani ya dinga tambayar inda matar shi take. Inna ta ba da shawarar su haɗu gaba ɗaya su je inda Umman Zaira take. A yi ta ta ƙare, kowa ya huta. An sha ta taɓurza kafin Zaira ta yadda ta fito. Sai da Inna ta riƙe ta sannan ta yadda ta fito daga ɗakin. Mota biyu suka yi, Habib shine a gaba motar shi ɗauke da Inna, Khalisat sai Zaira. Shi kuma Jabir na biye mishi baya motar shi ɗauke da babban Zaira sai daɗin shi. Tunda suka nufi unguwar daɗin Jabir ke ta bin unguwar da kallo. A ƙofar wani katafaren gida suka yi birki. Hon suka yi wa mai gadi, yana leƙowa ya ga motar Habib. Bai ɓata lokaci ba ya wangale musu ƙofar, fuskar shi ɗauke da fara'a. A wani tankamemen parking space suka ajiye motocinsu, sannan kowanne ya fito. Tuni jikin Alhaji Kabir mahaifin Jabir ya yi sanyi kamar an watsa mai ruwan ƙanƙara. Gefe ya koma ya fiddo wayar shi ya lallatsa sannan ya kara a kunne. A hankali yake maganar sannan ya gyaɗa kai ya ajiye wayar. Babu jimawa aka yi musu iso suka shiga babban falo. Alhaji Kabir ne a baya yana ta ƴan danne-dannen waya. Tunda suka shiga gidan Zira ta zama ƴar ƙauye sak, domin ginin gidan abun kallo yayi mugun haɗuwa. Falo a cike yake da mutane, da yake babban falon babu wanda ya matsi wani. Suna shiga Alhaji Suleiman ya ga abokin shi Alhaji Kabir. Tuni ya taso yana mishi maraba da zuwa. Gaba ɗaya kallon su suka hau yi, kowa yana raya abubuwa kala-kala a cikin zuciya. Ita kuwa Zera kasa ɗaga idanunta ta yi domin tana matuƙar kunya haɗa idonta da ummanta. Ba a jima ba wata mota ta kuma shigowa gidan. Wannan karan Hajiya Hauwa ce tare da su Firdaus su ma suka shigo cikin falon. Lokacin da Firdaus ta ga Zera, tuni ta matsa kusa da ita ta rungume ta. Su kuwa su Hafsat sai shan ƙamshi suke. Duk a tunaninsu mutanen wannan gidan ne suka tsinci Zaira. Alhaji Suleiman ne ya katse su da cewa, to alhamdulillah, dukan yabo ya tabbata ga Ubangiji da ya nuna mana wannan rana. Daga nan Alhaji Kabir ya baje komai akan ɓatan Zira har zuwa gidan su Habib, dukkansu shiru suka yi na wani lokaci. Sannan Abban Zira ya fara neman gafara a wajen Umman Zira. Bata ɗauki lokaci ba ta yafe mishi. Ita ma Zira ta taso daga inda take sannan ta roƙi yafiya gurin Umma. Haka ita ma Umman ta yafe mata. Tuni Zaira ta runguma Ummanta tana kuka mai tsuma zuciya. Umma ta nuna mata Alhaji Suleiman, tace shine ƙaninta da take bata labari. Sannan ta nuna mata Inna da baffanta da kuma Inna Hinde. Zaira cikin jin daɗi ta dinga rungumar su tana kuka, su ma kuka suke yi gaba ɗaya. Sai a lokacin Alhaji Kabir ya dubi iyalansa ya ce, yawwa, wannan shine Alhaji Suleiman wanda shine sanadin kasancewa ta a haka. Lokacin da nake tsananin neman taimako, ni yaron shi ne a kasuwa, duk da aƙalla na bashi shekaru ya kai 15. Yana girmama ni matuƙa har ya kai ya buɗe kamfani ya saka ni a ciki. Da ƙarshe ya yi min freedom, ni ma na buɗe nawa kamfanin. Har Allah ya dafa min ni ma na zama mai dukiya. Alhaji Suleiman ya wuce aboki, ɗan uwa ne a wajena. Tuni duk jikinsu ya yi sanyi, wanda kullum daɗin su ke faɗa musu darajar shi a waje. Ashe yayansu yana auren ƴa a wajensa. A nan hira ta ɓarke, kowa na neman gafarar ɗan uwan shi. Jabir ya To masu sauraron mu, a nan za mu dakata sai mun haɗu a labarin mu na gaba.